Honorable Shehu, ka sake kwana biyu, kar masu kallon mu su ce ina ka shige, to gashi ka sake dawowa. Ya batun ina aka fito yanzu, ina ake kuma ina aka dosa?
Da farko ina mika jaje da babbar rashi da muka yi a ƙasa da arewacin Najeriya gaba ɗaya na rashin uba, shugaba, jajirtaccen shugaba, Janar Muhammadu Buhari. Allah ya ji kansi, Allah ya yafe masa ayyukansa na alkhairi, Allah kai masa kabarin shi.
Amin.
So ayyukansa na kurakurai da ya aikata, Allah ya yafe masa kurakuransa.
Amin.
Mu kuma tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Amin summa amin.
Ryan, mun yi rashi sosai. So ya kamata shugabanninmu su tsaya su yi tunani, su gane wannan rashi ya zo mana ne unexpected, wanda ba sa dama ita mutuwa ba a sanar da kai ranar da zaka mutu.
Haka ne.
To shi sa mu har kullum ke ƙara gaya ma shugabanninmu a ƙara adalci, so a ƙara taimakon al'umma. So al'umma nan su ne suka zaɓe ku. So mu kuma mu ne wakilan ku a wurin al'umma, saboda mu ne muke zuwa grassroots, mu muke zuwa muke tallata ku in kun fito, mu gaya ma al'umma ga quality da kuke da shi, kuma har al'umma su karɓi irin abubuwan da muka kawo, tallan da muka kawo naku, har su zo su zaɓe ku. To shi yasa a kullum idan wasu abubuwa mun ga an samu matsaloli da yawa wanda al'umma ba sa jin daɗi, za mu zo mu faɗa, saboda mu ne muke tare da al'umma nan grassroots. To shi yasa kaga Ryan ba ɓuya ne ba. So abubuwa ne dole ka zauna ka yi nazarin abubuwan da ke faruwa. So ya tafiya yake. So ai abubuwa da yawa ya faru within last week. Kaga ai ban fito na yi magana ba. So sai da rashin nan da aka yi, na ce bari in zo in yi jaje, sannan kuma in ɗan faɗi wasu abubuwa game da abubuwan da ke faruwa a jam'iyyar mu na APC mai albarka.
Na'am. To waɗanne irin abubuwa ne ke ciki? Don har yanzu akwai wasu na ganin akwai sauran rikita-rikita fa, musamman akan tafiyar Kashim Shettima da sauran abubuwa.
Eh to Ryan, ka san kana mun tambaya, bari maka tambaya. Wane ne mahaukaci?
Yani wanda bai san me yake yi ba.
A'a.
A shi ne mahaukaci mana.
Ba shi ne mahaukaci ba.
Waye mahaukaci to?
Mahaukaci shine mai faɗa da Allah, mai faɗa da Ubangiji.
To, wanda ma yake faɗa da Allah shi ma bai san me yake ba ai.
A'a. Ka san mai faɗa da Ubangiji? Hasada. Ƙoƙarin raba wani da ni'iman da Allah ya masa.
To.
Shine faɗa da Ubangiji. Ai ba babban mahaukaci shine mai hasada, mai ƙoƙarin raba ka da ni'iman da Allah ya maka. Shine babban mahaukaci. So bai yiwuwa Allah ya ma mutum ni'ima, ya ma mutum wani ɗaukaka, ka nema dole sai ka raba shi da wannan ni'iman da Allah ya masa.
To.
So babban hauka kenan. So sabida yana daga cikin babban ayyukan da Allah bai so. So yana daga cikin babban zunubi da Allah baya so. Sai ka raba shi wannan da kake so ka raba shi da ni'iman da Allah masa. Baka tunanin akwai wasu a ƙarƙashin shi. Yau idan ka raba shi da wannan ni'iman da Allah masa, su kuma dubbannan mutane suke ƙarƙashin su, su ma sun yi collapse. Me riban ka? Din yau in ka raba shi da shi, kai ba zuwa aka yi aka maka wayo aka ce za ka samu wannan position ɗin ba.
Na'am.
So ƙoƙarin da kake maybe Ai sa rai.
Wai sa rai ne?
Ai duk Duk abin da zaka zama, Allah ya riga ya rubuta zaka zama tun kafin ka mutu.
Shi ke kawo jin yunwa.
Kashim bai taɓa tunani zai zama vice president ba. So Hassan ɗan malamai ne, kuma ɗan asali ne a Maiduguri, kuma ɗan babban gida ne. Duk wanda ya fito gidan malinta, so ka san babban, ba wani gida da wuce gidan malamai. So mutumi ne da ya samu tarbiyya tun daga gida. So ya samu tarbiyya na ilimin addini da yadda za a tafiyar da rayuwar duniya. So irin wa'annan mutanen, to idan ka ga sun fito cikin al'umma, to za ka ga suna da tausayi a cikin al'umma. To baiwa mu ya kamata mu 'yan arewacin Najeriya ko al'umma gaba ɗaya entirely mu zama masu lura da ƙaddara, kowa da ƙaddararsa. Kaga abubuwan da muke gani, kaga ai Kashim tun da ake wannan abun, Kashim bai taɓa fitowa ya wani magana ba.
Ya yi tsit abin shi.
Ya yi tsit.
Na jikin shi ma da wuya ka ji.
Da wahala in ba mu ɗin ba.
Sai dai ku.
Sai mu ire-iren mu, amma asalin manya da suka jikin shi ba sa fitowa, sai dai mu ƙanana mutanen mu da muke son shi, saboda mu mun san wane ne shi. Mu matasa ne a cikin tafiyan, saboda mun ga da matasa yake tafiya, ƙoƙarin shi ya taso dago matasa. Ai kaji yayi magana last week a wurin ƙaddamar da littafin wannan bawan Allah. So akwai maganganu da yi wanda mutane sun ɗauki maganganun sun fassara su da wani
Manufofi daban.
Manufofi daban-daban.
To.
So ka san ita magana riga ne, in ka ara ka sa, ta yi daidai da kai.
To.
Ai magana ne ya jefa ta. So magana ne kalma mai harshen damo.
To.
Kuma ita kalma riga ne, in ka ɗauke ta ka sa, da kai ake yi.
To, wanda ya tsargu kawai da shi ake.
Duk wanda ya tsargu da shi ake.
To fa.
So maganar da Kashim yayi sako ne, wannan message ne mai ƙarfi. So mu abin da muke kira ga jam'iyyar APC, ba ma so mu kai ga mu jam'iyyar ita fi mana komai. Jam'iyyar ita ce a gabanmu. Wallahi duk wa'annan masu yin koran neman kujerar Kashim ɗin, duk masu yin nisan a aje Kashim ɗin, Masu a cire Kashim ɗin, su ga an aje Kashim ɗin, wallahi ba su kai Kashim ɗin cancanta ba.
Masu son a cire Kashim.
Ina faɗa kai duk program ɗin suna faɗa, babu wanda ya kai Kashim ɗin cancanta. Mu muna kallon wane ne Kashim ɗin, mu muna kallon mu rasa Kashim ɗin mu a wurin mu ba wai abin da za mu samu muke kallo ba, a al'umma muke kallo na ƙasa da arewacin Najeriya, irin gudunmuwan shi kanshi mai girma Bola Ahmed Tinubu. Yau idan ya aje Kashim ɗin, wallahi duk wanda zai ɗauka a arewacin Najeriya ba zai samu yadda yake so ba.
To ai mutane na ganin kila
Ba zai taɓa samu ba ai a yanzu.
A yanzu.
A cikin kadamin da ake ciki a yanzu, wallahi duk masu neman vice president babu wanda ya kai Kashim. In za mu ma juna adalci, babu wanda ya kai Kashim. Mu cire son zuciya, mu faɗa gaskiya. Ita gaskiya ɗaya ce. Kuma kamar ka ji, Malam Rayan, yau idan aka aji Kashim ɗin nan, wallahi babban babban baraka, babban baraka za ka ce APC ba taɓa samun baraka ba. Wannan barkan sai ya fi duk wani barkan da APC za ta samu, saboda Kashim yana da ya fi yanzu a arewacin Najeriya babu mai magoya bayan Kashim a jam'iyyar APC kaf arewacin Najeriya.
Wai wani ma ya ce wannan abin da aka nuna masa sai ya ƙara samun magoya baya.
100% talakawa suna tare da Kashim. Ka san me yasa talakawa suke Kashim? Tausayi. Kashim yana da tausayi. Kashim sun talaka yana son mai son shi. Kashim ne yau zai shiga cikin talakawa, duk abin da talaka yake ci shi zai ci, saboda shi ya saba ci shi ma a gidansu. Bai kyaman talaka.
A mulki bai sa ya canza ba.
Bai taɓa bai canzawa. Duk wanda yake tare da su, duk wanda yake tare da su Kashim tun daga yarinta har yanzu su ne yake tare da su. Duk wanda yake tare da su, duk inda Kashim ya yi aiki a gwamnati, bai taɓa canza wanda yake tare da su ba. In ka je Zenith Bank, wanda yake tare da su tun daga daɗin nan su ne mutanen shi har suka aiki, su ne yake tare da su har yanzu. Da ya zo kwamishina, wanda yake tare ya sa ya tare da su a mai yana tare da su. Wanda kuma ya zo tar da su a sanata yana tare da su. Ina gaya maka, duk matakin da Kashim ya ɗauka ya taka a ƙasar nan, ya riƙe mukamin da ya riƙe, duk waɗanda ya zo tarar bai taɓa canza wani ba, kuma kowa da mahallin da ya aje shi. Shugaba mai irin wannan tunanin ba za ka so ka rabu da shi ba, ba za ka so ka ja wani abu ya same shi ba. Shi sa gani akan Kashim, wallahi ni sai inda ƙarfi na ya ƙare. Shine gaskiya al'amari, because saboda ni na ga shugaba, na ga jagora, na ga mai tausayi, na ga masoyin talaka. Ina son mai son talaka. Ni duk mai son talaka ina ƙaunar shi. Kashim yana son talaka, wallahi ina ƙaunar Kashim, ina ƙaunarsa fiye da inda kake, saboda masoyin talaka ne.
Me za ka ce ma 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC a ƙarshe dangane da wannan abin da ke tafiya?
'Ya'yan jam'iyyar mu na APC, ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar mu haɗa kai. Muna tunkarin zaɓe ne 2027. Mu haɗa kai. Yanzu barkan da ke kunnowa shine babban barka, mafi babban barka shine yunkurin aje Kashim, shine wanda zai kada mu zaɓe. To don Allah mu ɗinke, mu ga menene, mu zo mu roƙi Kashim ɗin nan. Shi ma an masa laifi, shi ma an saba masa, shine ma aka fi saba ma a jam'iyyar APC, saboda kaf Ai duka a jam'iyyar APC a yanzu wanda suke cikin jam'iyyar APC, in ka cire marigayi shugaba Muhammadu Buhari, babu wanda ya bauta wa jam'iyyar APC sama da Kashim.
Kuma bai fito ya ce ko.
In ka cire marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari, babu wani, shine na biyu wanda ya bauta ma jam'iyyar APC a arewacin Najeriya. In gaskiya ake so, to ya kamata yanzu mu jawo Kashim, mu lallaba shi, ya amince, ya yadda zai yi tafiyan 2027 da Bola Ahmed Tinubu, saboda ci gaban ƙasa da Najeriya da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Don Kashim ɗin nan alkhairi ne, amma rashin Kashim ɗin nan babban baraka ne za mu samu a jam'iyyar APC. Ba ma goyon bayan wannan barkan. So mu so muke a ɗinke jam'iyyar APC ta ci gaba da mulki har illa masha Allahu. Mu abin da muke fata kenan, Bola Ahmed Tinubu ya zarce 2027, ayyukan alkhairin da aka ɗauko a ci gaba da ma al'umma talakawa da ƙasa.
Mabiya ce to su kuma mabiya wanda kira za a yi gare su, musamman na arewacin Najeriya da ƙasar?
So mabiya, mu zo mu gyara jam'iyya. Ku da aka mai girma Bola Ahmed Tinubu ya ba ku mukami, ku dawo ku taimaki al'umma talakawa, grassroots talakawa. Da Bola Ahmed Tinubu ba ko ina ba shine zai zo taimaki al'umma ba, ba shine zai zo taimaki talakawa ba. Kowa ya koma jihar shi, ya samu gwamnan shi, ya taimaki gwamnan shi, ya ce gwamnan shi wasu ayyukan da zai kai ga talaka.
Na ƙasa wanda talaka zai amfana, zai gane jam'iyyar APC tana aiki sosai. Amma an bi haka ba zai yiwu a baku mukami ku je ku kwanta a Abuja, ku dawo jihan ku ba a sanin ma kun dawo. Ya kamata ku dawo jihan ku ko da local da Wasu da yawa ba a sanin sun dawo.
Ba a sanin sun dawo?
Mu abin da muke kira, ai ta gaskiya ɗaya ne, Malam Ryan. Mu abin da muke kira, an baka mukami ne don ka dawo jihan ka, ka taimaka taya gwamnan ka. Maybe gwamnan ka ya tura da sunan ka federal, ka samu mukami saboda ka zo ka taimake shi. Bai yiwuwa ka zo ka bar gwamnan ka shi kaɗai da aiki. Ba komai ne gwamna zai iya yi ba, ba komai ne za a ce gwamna zai iya yi ba. So ya kamata mu dawo. Ai yau ko da ciyaman ne kake yi, kansiloli su ma suna da rawan da suke takawa. Haka advisors na chairman suna da rawan da suke takawa. To haka su ma gwamnoni da kwamishinoni, kowa yana da role ɗin da yake takawa. Haka ministoci, kowa da shugaban ƙasa. To kowa ya dawo jihar shi, ya zo ya taimaki jama'a, ya taya gwamna aiki. Menene gwamna bai yi? Menene gwamna bai kai ga wannan ba? Ku taya gwamna saboda mu mu samu cin zaɓe 2027. Abu ne kira na nake al'umman jama'a na jam'iyyar APC, kuma duk wanda a bata ma, a dawo a zauna a matakin jiha da matakin local government da matakin ward level, mu zauna a ɗinke duk wani baraka wanda alhamdulillah na ga mai girma gwamnan jihar Kaduna ya ɗauki wannan mataki din, ya naɗa kwamiti, yanzu suna bin all 23 local government a ƙarƙashin jagorancin political advisor, wanda akwai irin su SA interparty relation Idris Goga, jajirtacce ne. So shi ma yana cikin wannan kwamiti, suna nan suna bi local government ba local government don ɗinke wannan barakan da muke a jam'iyyar APC a matakin jihar Kaduna.
ɗinke wannan
Insha Allah ko muna sa rai in Allah sa da mai girma gwamnan jihar Kaduna so bi zai jam'iyyar APC da kasu duk kwaraɗa, duk gwamnoninmu da suke duk jihohinmu da jam'iyyar APC wanda ma aka ce za mu dawo da su.
Za ku da
Insha Allah, wanda a ƙwace irin su Zamfara.
Capacity dawowa da su?
Insha Allah za mu da, saboda a Zamfara muna da su Abdulaziz Yari. Muna da irin su Abdulaziz Yari Shehi, wanda shi ba ma Zamfara kaɗai yake abubuwan su ma, duk jihohin arewacin Najeriya yana nan ya kama yana ta ƙoƙarin ya za a yi a ɗinke duk wasu baraka da ke jam'iyyar APC. Insha Allah muna fatan, saboda muna jajirtattu, wanda in bacci aka yi, amma insha Allah za a farka.
To madalla.
Insha Allah na za ga rayan komai zai canza, talakawa in Allah ya sa da ƙasa kowa zai abin nan.
To madalla, muna To madalla.
Insha Allah.
Suna na Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.